Ganganci da ganganci, zuru ba ta cin zuru, in ji Hausawa. Irin tunanin da tsofin shugabannin ƙasa ko kuma wanda muke tare da su yanzu, wanda shekaru ya yi nisa, tunani ya musu yawa a ƙwaƙwalwa. Matashi zai zo da zafinsa ne, yanda kai ganganci a daji kai ko a cikin gari wa mutane, shi ma abin da zai zo nuna maka kenan a matsayin shi na wanda shi duniya bata damuwa bai yi yawa a ƙwaƙwalwansa ba, maganan iyali da waye mutuwa tashi ga shekaru ga wannan. Matashi shine daidai da Najeriya a daidai wannan lokaci. So idan ba mu yi irin wannan tunani mun dawo da hankalin mu guri ɗaya, mun nemi ya za a yi mu matasa mu dawo muna mulkan ƙasan nan ba, so za mu raina kanmu. Haka zalika su 'yan takarkaru, wato elders manya na ƙasan nan masu neman kujera da wanda suka yi suka sauka da shauransu, sun san meye ne gaskiya, meye mafita a Najeriya. Gaskiyan ɗaya ce, shine Najeriya a bar matasa su ci gaba da ruling. Zan tuna maka da magana guda ɗaya. Shekaran da Buhari ya fara yin mulki, in ban manta ba, shugaban ƙasan Faransa a shekaran aka haife shi. Yanzu Buhari har yanzu yana nan yana cin kujeran shugabancin Najeriya ko kuma yana kan kujeran mulkin Najeriya a misali. Masu irin shekarunsa kuma suna nan suna ta nema, kuma suna da 'ya'ya sa'annuna. Wani ma yana da ɗan da ya fi ni. Ni ɗin nan zan iya riƙe Najeriya, saboda ba ni kaɗai ne zan zauna. Ai in aka ce an zaɓe ka shugaba, ba wai kai ne kawai za ka yi ta wannan ba. Akwai cabinet ai, akwai masu baka shawarwari. Hasali ma akwai ministoci wanda duk appointment ɗinka ne da shauransu. Dole ne da shawarwari su za ka ringa yin aiki. Ni a tunanina ko ɗan shekara 17 aka ba wa Najeriya, tunda akwai masu dafa masa, zai riƙe Najeriya. Kuma matashi shine yake da kazar-kazar inda zai fit fit, yayi kaza, yayi kaza. Wayannan da muke zaɓen su, daga sun zo ofis a sun yi wani sun kulla guda ɗaya, biyu, uku, sun fa gama aiki ba, su sun yi aiki sun gama kenan. Matashi kuma zai iya maka aiki 24 hours, ko kuma ce maka 6 to 6 yana aiki, ba maganan gajiya ake yi ko wani abu a gurin ba. Kamar yadda na gaya maka a baya, duk wannan rashin kunya da ta'addanci da meme da ake a dajin Zamfara rashin kunya ne. Ka gane ai, matasa da a samu. Kuma ko ba yanzu maganan matasa ma yanzu, ko kuma maganan matashi ne ya kamata, sai dai mu yi maganan wani tenure ai. A yanzu kan ai babu wani matashi da za mu yi magana a kansa, tun daga shi nan dai alama ya nuna a tsakanin mutum biyu nan ne muke tunani za a samu shugaban kasa, Tinubu ko Atiku Abubakar. So ina mai kyautata maka zato 2027 mun yunƙuro matasa da mu za a nemi kujerar mulkin Najeriya. Shugaban ƙasanka na yanzu yana da kuɗi ya hau mulkin Najeriya? Su waye suka tara masa kuɗi? Talakawa ne da matasa da muke ganin ya kamata 2027 mun dafa mu ga ta ina ne za mu bi hanyar zaɓo wani irin matashi ne kuma wani irin mutum ne ya kamata mu bawa jagorancin, mu nema masa jagorancin ƙasar nan a hannun Allah. So